Ina son dan yi wata gajeren bidiyo ne. Kusan magana ta gaskiya, yanzu ba komai ne zan iya fitowa in yi magana ba kamar yadda da nake yi. So amma yanzu ɗaurowa ta yi, Bahaushe ya ce ɗaurowa take a ɗaure alƙali. Ina son yi magana ne akan Baban Chinedu, wato Yusuf Haruna kenan. Wato ya yi namijin ƙoƙari wajen cire tsoro, wajen kuma faɗan gaskiya akan abin da ya shafi addininsa da kuma abin da ya shafi makusanta da addininsa. So abin da ya bani mamaki shine, wallahi na sani da Baban Chinedu wani abu ya fito ya yi wanda bai fi sakan 1 ko sakan 10 ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da abin da zai biyo baya na zagin shi da cin mutunci da tallata shi a duniya, sai mun sha mamaki. Amma sai gashi yau Baban Chinedu ya fito yana kare addininsa, yana tunasar da waɗanda ba 'yan addininsa ba su gane cewa addinin da suke yi ba kan hanya ba kan tafarkin tsira yake ko kuma tafarkin Allah ba. Amma kowa ya naɗa hannunsa. Aƙalla ba zan manta ba, an yi magana ni a kaina ma tukuna. Ni na yi saranda, ko an faɗi mai kyau ko an faɗi mara kyau, ko an ce na yi abin da ya dace ko ba a ce na yi abin da bai dace ba, babu ruwana da wannan. Bi izin Allah ta'ala na gama wannan mai da martani akan haka. Amma don Allah, yadda kuke nuna mana tsana idan muka yi abin da bai dace ba, ya kamata ku riƙa nuna soyayya idan aka yi abin da ya dace, musamman irin wanda Baban Chinedu ya yi. Na sani dan wasan Hausa dankali ne shakushe, ana cin shi kuma ana zage shi. Haka wannan shine abin da na fito, ba wani zan batawa ba, ba wani zan ce wani ba, amma dai ina tunasar da mu cewa mu riƙa pushing ɗin ƴan uwanmu idan suka yi abin da ya dace, domin me? Domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa ci gaba da da'awan da suke yi. Amma ina so mu sani, Allah subhanahu wata'ala ya ce idan har Allah ya baka ilimi wanda ya kamata ka sanar da al'umma, kuma ka ki sanar da su, ka bar shi a cikin zuciyarka har ka koma gare shi, to za ka amsa query. Saboda shi addini na kowa da kowa ne, ba naka ne kai kaɗai dan kana tunanin ka iya kuma kana yi, sannan kuma ya zama da cewa ka kasa sanar da al'umma. To Baban Chinedu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Shi yasa nake roƙonmu da mu riƙa taimakawa addininmu, ba sai lallai da kuɗi ko kuma wani abin duniya ba. No, da bakinmu ma za mu iya taimakon addininmu, kamar yadda kowa ya sani. Ni ba mai ilimi ba ne, almajiri ne, almajirin ma na can can baya wanda biya shi da ilimi, amma kuma ina yin abin da nake yi daidai gwargwado, daidai abin da na sani a cikin ilimi da shauransu. Saboda shi ilimi da kuke gani, ba sai ka zama malami za ka iya ba makusantanka ko addininka gudunmawa ba. A'a, idan da Allah yana so dukkanmu mu zama masu ilimi, malamai, wallahi ba haka zai yi mu dukkan mu iri ɗaya. Amma sai Allah ya halicci mutane, wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai ilimi, wani jahili, wani kaza, wani kaza, kowa da yadda Allah ya yi shi. Ba zai a ce dan abin da nake yi ka ce lalle sai wani ya kwaikwayi yadda nake yi shine zai burge ka. No, ka duba iya nashin ka auna, in yayi sai ka ce Allah ya saka maka da alkhairi ba ne. Kai reposting ma kadai za a bashi ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da abin da yake. To tunasarwa ne, na sani zan bata wasu rai, amma I don't care. Da haka nake kira ga matasa yan uwana da mata da manya da tsofaffi duka, ku riƙa ƙoƙarin yabawa ɗan wasan Hausa, musamman waɗanda suke yin ƙoƙari wajen ganin kare addini da kuma al'ada. Ku riƙa yi mana kyakkyawan zato, kuma ku riƙa idan mun yi mai kyau ku pushing kamar yadda kuke yin pushing ɗin mara kyau da muke yi. Ai ba taro an zama ɗaya ba. Ku taimake mu, dan in kuka taimaki Baban Chinedu kun taimake ni, in kuka taimake ni kun taimaki Baban Chinedu. Wajen yabawa, ba kullum a riƙa zagin mu, tsinuwa, a yi mana alƙunut saboda wani daga cikin mu yayi kuskure sai ya shafe mu duka. To yanzu ga wani yayi abin bajinta amma an ƙyale, an kau da kai. Kalilan ne na da suke taya shi repost da shauransu. Da haka na gode, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya kuma.